نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna sake sabunta godiyar mu gare shi bisa wannan ni'ima da ya mana ya kawo mu wannan lokaci aka gabatar da wannan tafsirin Alkur'ani mai girma tun daga farkon Ramadan har zuwa yau 26 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wacce ta dace da 26 ga watan uku shekara ta 2025, a wannan farfajiya ta masallacinmu na Juma'a mai suna Masjidul Ansar, wanda yake na anguwar Kan Bariki a nan cikin garin Kumo, Akko Local Government a jihar Gombe, tarayyar Najeriya. Muna muku barka, muna muku marhaba, manya-manyan baki da suka zo daga kusa da nesa. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. A Allah cikin ikonsa yau gashi an kammala, an rufe, za a rufe wannan tafsiri a halin yanzu, wanda muke roƙon Allah ta'ala yadda ka tara mu a wannan wuri, Allah ka tara mu a gidan aljanna, Allah ya sa albarka. A insha Allah ta'ala ni zan kasance tare da ku daga nan zuwa ƙarshen wannan program ɗin, ni da aka fi sani da suna Abubakar Musa, wanda aka fi sani da Abubakar Danja. In Allah ta'ala zan kasance tare da ku, fatan mu Allah ya mana jagora cikin wannan zama. A insha Allah ta'ala za mu tafi kai tsaye zuwa ga program ɗinmu na farko. Muna da welcoming address by Alhaji Babangida Danja, zai zo yi maraba da baki. Saboda haka, saboda lokaci, insha Allah ta'ala, Alhaji Babangida Danja, muna maraba da kai.
Me welcoming address?
To, na ce maraba da baki.
Taimaka masa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وأنزل مقعد مقرب عندك يوم القيامة. قال الشيخ من شيوخ الخير: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا خافوا الفتنة، فكروا فيها فلما علموا إنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda bisa rahamarsa da ƙaddarawarsa ya sa yau 26 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya 2025, muka zo mu domin za a rufe wannan tafsiri mai albarka na wannan majalisi na shehun malami Dr. Abdullahi Gadon Kaya, wanda an ce in zo ni maraba da baki ne. To, a madadin malam da wannan majalisi na tafsiri da dukkan 'yan uwa na kusa da na nesa wanda suka zo domin a rufe wannan tafsiri, ina muku barka da zuwa. Muna kuma addu'a ta alkhairi da fata mai kyau na gari wa shehin malaminmu a Dr. Abdullahi Gadon Kaya. Idan jama'a za su tuna, wannan majalisar na tafsiri da aka faro shi tun shekaru aru-aru da suka wuce, malam ya fara wannan tafsiri tun muna wancan masallaci, har Allah ya kaddara muka dawo wannan guri. An samu fa'idoji masu yawan gaske, wanda a ɗan wannan zama da muka yi, wannan fa'idojin ba za su kirgu a wannan gurin ba, sai za mu faɗi kaɗan. Daga cikin fa'idar da malam ya zo mana ta a wannan guri shine shajja waɗannan matasa namu wanda da ana kai su ana koya musu bangar siyasa da baɗala kala-kala, amma alhamdulillah, masha Allah, da wannan majalisi na malam yau mafi yawan sun zama hafizan Alƙur'ani. Na tabbata al'umma da suke nan za su zama shaidu, mafi yawansu sun zama mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu Allah ya musu buɗe sun tafi ƙasashen waje ƙaro ilimi a sanadin wannan karatu da malam yake yi. Ko Yanzu ayoyin ƙarshe da malam ya rufe ayakan matasa ya gama su, saboda yana jan hankalinsu su bi iyayensu, su zama mutane na gari, su mutanen kirki. To irin wannan su ne karantarwa da malam yake ta yi babu dare babu rana. Malam ya yi iya abin da zai iya yi, kuma mun ga fa'ida. Ko ni inna alhamdulillahi yanzu a gidana akwai hafizan Alkur'ani guda uku a sanadin wannan majalisi na malam. Kuma na tabbata mutane da yawa sun fa'idantu da wannan majalisi na tafsiri. Saboda haka aka makalla muna maka fatan alkhairi, muna kuma addu'a ya Ubangiji ya sa wannan karantarwa da kake ta yi lailan wani haran masa'an wa sabahan ya zama da sanadin shiganka aljanna, ya zama da kuma wannan ya ɗaukaka darajarka da martabarka a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar tashin alkiyama insha Allah. A ba fa'ida ba ta tsaya ga waɗannan matasa kawai ba, hatta matayenmu alhamdulillah mun ga canji a gurinsu, saboda suna zuwa wannan tafsiri na malam. Kuma alhamdulillah muna ganin fa'idoji masu yawa, saboda da matayen ai kaga kamar hutsaye ne suna ɗan fanɗara, amma da malam ya seta su setin hamma ya daidaita su, yanzu mace da kanta sai kaga tana ɗaukan abubuwan da ma ba ka tsammanin ta maka. Me yasa? Saboda an karantar da ita, an nuna mata martaba da kima da girma na mijinta. Saboda haka ta mu dattawa malam ya saita mu. Da ba mu cika zuwa makaranta ba, amma yanzu aka dattijo da ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 70 ya riƙe littafin sa hamata ya tafi karatu. Me yasa? Malam ya zo ya ce ya karantar da mu, ya ɗora ma kan layi. Muna addu'a Allah ya wata mana irin wannan ƴaƴana masu albarka. Ɗan garin nan ne, haifaffen garin nan ne, ya je ya yi karatu a gurare daban-daban, ya zo yana fa'i, yana wato yana watsa mana ilimin da ya samo, yana karantar da mu shekara da shekaru. Muna maka addu'a ta alkhairi malam, Allah saka da alkhairi, Allah sa aljanna zama koma. A ba za mu yawata ba, an ce maraba da baki ne, saboda haka ina maraba da kowa da kowa da ya zo na nesa da na kusa, musamman 'yan uwan da suka zo daga jihar Kano wanda ba sa kosawa ba sa gajiya. Su malam Ikram ɗin nan kullum shekara sai sun zo sun mana wannan zumunci, sun kuma an zo an rufe wannan tafsiri da su. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa muku a mizanin lada, yadda ku zo lafiya Allah mai da ku lafiya. Allah Ubangiji ya sa da mu da kuɗin gaba ɗaya ya zama aljanna firdaus in koman mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka babban yaya da alkhairi. Wai tafiyar da babu manya ta samu damuwa. Allah ta'ala ya taimaka. A ku yi haƙuri saboda lokaci, muna tare da mai girma shugaba na ƙaramar hukumar Akko Local Government, wanda ya samu Alhaji Ɗanladi Adamu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Habibu Hassan Gatan Akko na farko. Za mu kira shi mu ba shi 'yan mintuna takaitattu saboda yana kan hanya, ya ba mu lokacin shi. Honorable, muna maka barka da zuwa, sannan muna fatan ka iso nan lafiya. Allah ya taimake ka cikin abin da zaka haska mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Za zan ce a ƙasar Akko a ce takaitattun lokaci, sai na ga akwai magabatanmu su malam baban gida. Na ɗauka Akko kam lokaci sai yadda muka yi da shi mu ba tunda an ce shugaban ƙaramar hukuma nake wakilta. To amma dai kasancewar uzurin daga gare ni ne ba daga majalisi din ba, lallai maganganun za su zama takaitattu matuƙa. Kuma alhamdulillahi kusan yau shine karo na farko da Allah ya azurta ni da zuwa rufe wannan karatu na wannan shekara. Duk da cewa malam ya zuma yana zuwa wannan gari namu mai albarka, kuma kowa ya sani malam yana zuwa ne saboda ya tabbatar mana cewa yana kishin mu a matsayinsa na ɗan cikin garin Kumo, ɗan ƙaramar hukumar Akko. Kuma Lallai ko ƙuri'a za a jefa, duk da yawan Kano ta jefa, lallai ƙaramar hukumar Akko za su yi nasara akan cewa malam namu ne ko malam na nan ne. Kuma alhamdulillah, fa'idar da malam ya bayar a ƙaramar hukumar Akko ba wanda bai gani a zahiri ba, abubuwa ba ne wanda za a ambata, abubuwa ne wanda an gansu. Kuma cikin ikon Allah malam ɗin yana kusan ko yana tunani daidai da na mutanen garin ne, ko yana samun labarbarun mutanen garin ne kafin ya zo, ko kuma dama yana tare da mu ne. Ina gani yana da informers, don kafin malam ya zo kowace shekara yakan zo da matsalolin wannan gari, kuma a kansu yake tafiya, muke ake dan warware su tare da shi. So muna yi malam godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Lallai akramakallah, zan yi amfani da wannan waje don isar da sako musamman ga matasa na karamar hukuma din, kuma ina neman izinin yin haka. Allah ya azurta mu da malam yau, amma malam ba zai tabbata ba, malam ba zai dawoma ba. Yau muna so yau in ba malam a wannan kujera, to ba sai kuma wani ya zo ba daga cikin yara matasa da malam yake zuwa su zauna a gaban shi. Ya kamata akwai waɗanda za su yi fiye da abin da malam yake yi. Ina ga wannan shi kaɗai ne hanyar da malami ne kaɗai baya jin baƙin ciki, ma'ana yake farin ciki lokacin da aka ce ga ɗalibinsa ya fi shi. Amma in ba wannan ba, ko a babin kasuwa ko a wasu babuka na daban aka ce yau wannan yaron sa ne da, amma yanzu ya fi, sai wani abu ya shigo ciki. Amma yau in za a samu ɗalibin malam a garin Kumo wanda zai yi fiye da abin da malam yake, malam daɗi zai ji. Aƙalla abin da yake akwai manufa, kuma akwai inda abin zai je nan gaba. So ba kuma wanda ba zai iya yi ba. Ina kira ga matasa na karamar hukumar Akko, wallahi da wannan hanya da hanyar sana'a ta neman halal, wallahi su kaɗai ne kawai hanyar da za ka bi ka rayu cikin kwanciyar hankali. Duk wani abin da kake gani yanzu kamar ya fara yin kyau, kamar ya tashi da wallahi zai rushe a gaba. Kuma lokacin da zai rushe ba za ka yi kulla wani ba. So yanzu ne muke da dama da za mu kulla abin da zai yi mana kyau. Ka samu ilimi na boko, ka samu ilimi na addini, ka koyi sana'a, shikenan ka ma'amala mai kyau da mutane, garin sai ya kyau. Kowa ya sani da in kace garin Kumo to magana ake kawai na mahaddatan Qur'ani, mahaddatan Qur'ani kawai ake magana in kace garin Kumo. Amma yanzu an raba biyu kal da kal, akwai mahaddata, akwai kuma masu buge mahaddata ma, kuma duka cikin garin Kumo. Kuma duk wanda zai zo yi wannan abun kullum yana faɗa, daga an ce wani ne sai a ce an san baban shi. So ƙalubale iyaye, ƙalubale iyaye. Duk wanda misali Allah ya jarrabe shi yana raye, ɗansa ya zama kuma yana yin wasu abubuwa wanda na hana mutane zaman lafiya, na hana al'umma zaman lafiya, na rashin hankali, na takura wa jama'a, na cin mutuncin mutane, wallahi ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, in ka shigo cikin mutane ya kamata ka ji kunya. Akwai jarrabawa, amma ya kamata a ce kayi iya iyawanka, ya kamata a ce kayi iya ƙoƙarinka, abin da ya fi ƙarfinka. Akwai jarrabawa, amma misali a ce kai ne kuma kake tsawon gaba, don yau an yaron ka yi ba daidai ba, an kama shi ko an yi wani abu, a ce a wuni dai kayi sawu 5 ofishin 'yan sanda, kayi sawu 10, ka je wajen wannan, ka je wajen wannan, wajen a sake maka shi. To an sake maka shi me zai maka? Ba wani abun da zai maka. So matasa mu yi haƙuri, mu dawo mu gyara, mu zauna lafiya da iyayenmu, mu roƙi addu'o'i a gare su. In Allah ya yarda za mu yi ƙarshe mai kyau. A ƙarshe, a karamakalla, muna yi maka godiya na irin wannan gudunmuwa da kake bayarwa, musamman akan irin wannan ayyuka na yadda gari din zai zauna lafiya, zai inga duk da cewa ka ɗauki abun hakki ne a kanka, dole ne ka yi, domin duk abun da Allah ya baka ɗin na ilimi kuma an maka umarni da kai ma ka isar da shi yadda ka same shi. Kuma in ba a isarwa, shi ma malam ɗin da bai samu ba. So ana isarwa, shi yasa malam ya samu wajen wanda suka bayi. So mu muna addu'a malam a ci gaba da irin wannan ɗin, kuma in akwai hanyar da ma wasu daga cikin yaran za su iya tafiya can su same ka a can, a zauna a can, tun da gari ne na sana'o'i, ya zama suna sana'o'i kuma suna karatu a gabanka, mu da haka ɗin zai yi mana kyau. Domin da yaro ya zauna nan babu wani tsayayyen abin yi, idan zai tafi can ya je ya zauna yana sana'a kuma yana karatu, to in Allah ya yarda wata ranar ya dawo sai ya amfani. Yawanci wanda suka fita din sun fi dawowa da abin da za su amfanar da al'umma. So muna fata malam zai yi nazari a irin wannan abubuwa din, an samu ƙofa ko a cikin abokan sana'o'i na kasuwa a zuwa ɗeba mana yaran kaɗan, a ba wannan biyu, wannan biyu, wannan biyu, su riƙe su a kasuwa kuma suna koma wajen suna karatu. Muna ga abubuwan insha Allah zai yi tasiri.
Kuma zai kwaɗaitar da sauran da suke zaune su ma su yi sha'awar su yi irin wannan dai. Da fatan Ubangiji Allah ya mai da malam gida lafiya. Kasancewa yau mun kai azumi 26, daren 27 kenan malam. Malam sun gaya mana wannan dare yana cikin dararraki da ake tsammanin daren Lailatul Qadari. Mutane sai su dage da bauta, a yi ta ayyukan alkhairi, a yi ta sadakoki, a yi ta abubuwa da za su faranta Ubangiji rai. Ubangiji Allah ya karɓa, Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Ya yi wannan karamar hukuma albarka da wannan jiha da Najeriya baki ɗaya. Baki da suka zo kuma Allah ya mai da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Honorable, muna godiya, Allah saka mana alkhairi, Allah kuma ya mai da kai lafiya. Muna maraba da waɗansu baki da suka iso a halin yanzu. Akwai ɗan uwa Dr. Dawud daga Gombe, muna maka barka da zuwa. Akwai Alhaji Kawu Tukur daga Gombe, shi ma muna masa barka da zuwa. Akwai wakilin DPO, Inspector Kasimu Hassan, muna masa barka da zuwa. Sannan akwai Alhaji Sallau Umar, HOD ESD Akko Local Government, shi ma muna tare da shi a nan. Dukkan ku muna muku barka da zuwa, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Insha Allah kai tsaye yanzu za mu tafi zuwa ga shugaban wannan cibiya da take kula da wannan tafsiri mai suna Center for Islamic Development, Kumo, Alhaji Tijjani Shaibu, wanda zai samu wakilcin Malam Usman Muhammad Murshid saboda wata ayar jinya da yake fama da ita a halin yanzu. Muna fata Allah ta'ala ya bashi lafiya. Don haka Malam Murshid, muna maka barka da isowa.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya kawo mu wannan rana, ranar 26 ga watan Ramadan, kuma aka dace wannan rana ne za a rufe wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana, godiya mara misali. Yan uwana, ina tunatar da mu da cewa dole mu tsaya mu yi addu'a ta musamman zuwa ga malam. Malam, Allah ya saka maka, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Malam yakan bar duk ɗawainiyoyinsa ya zo wannan guri domin gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma tare da fita da awa lungu da saƙo. Bana da fara wannan tafsiri shekara 18 cif cif, wanda kafin a fara wannan tafsiri wanda malam yake zuwa duk shekara, kafin nan malam yakan kawo ziyara ya gabatar da lakcoci, wanda in muka hada da waɗannan shekarun zai kai shekara 20 da wani abu kenan baya. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sa'annan kun ga irin gwagwarmaya da aka yi bana. Bana an yi ɗawainiyar da ba mu yi tunanin za a iya yin ta ba. Malam ya yi karatuttuka, an yi tafsiri, an yi karatuttukan mata lakcoci, an yi karatuttuka na ɗaliban ilimi, an fita ƙauyuka daban-daban daban, an isar da saƙon Allah. Babban abun da aka ma yi na nasara shine samar da sulhu a tsakanin wasu al'umma wanda suka samu matsala a tsakanin su. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Muna godiya ga 'yan uwa da suke tafowa daga Kano domin ƙarfafa malam gwiwa a matsayinsu na ɗaliban malam, kamar yadda mu ma muke a nan ɗaliban malam. Suna nuna mana ƙauna. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya kowa da gidan aljanna.
'Yan uwana, kun sani cewa duk waɗannan abubuwa ba sa gudana sai da maganar kuɗi. To akwai 'yan uwa waɗanda suka taimaka da kuɗaɗensu domin ganin wannan karatu ya ci gaba, ya samu nasara. Ba zai yi mu kirgo su dukansu ba, Allah ya san su, ya ma fi mu sanin su. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmawa, Allah ya ninninka masa lada, ya sa aljanna ce makomar mu gabaki ɗaya. Daga cikin abubuwa na wannan da'awa da kuma taimakawa da al'umma suke yi, duk da dai ban san ko malam zai magana kai ba, Allahu alam, akwai baiwar Allah da aka nuna mana ita nan wacce take fama da jinyar numfashi. Malam yayi bayani, Allah da ikonsa bayan Allah sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu haka wannan baiwar Allah tana Kaduna, an yi gwaje-gwaje, saura a yi aiki. Allah ya saka da alkhairi. Muna miƙa godiyarmu ta musamman a madadin kwamitin tafsir zuwa ga mai girma ɗan mai fada, wanda ya mana sutura, ya mutunta mu, ya karrama mu, shi ya ba mu masaukin da muke ajiye malam. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kullum za ku ga ana karatu ana zuwa a rarraba ruwa a wannan guri, shi ya ɗauki nauyin wannan ruwa da ake rabawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya. To uwa uba kuma kwamitin tafsirin kansu, wanda yanzu haka shi shugaban namu, Allah ya bashi lafiya, Alhaji Tijjani Shaibu, ya samu ɗan uzuri na matsalar kafa, kowa ya sani, amma dai yanzu haka kafan ta ɗan dame shi, shi yasa ma bai samu zuwa ba. Mu masa addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Muna godiya ga rundunar Hizba wanda ta ɗauki ɗawainiyar tsaro na ababen hawa da kulawa da tsare-tsaren wannan guri har aka samu wannan nasara. Sannan muna godiya ta musamman ga mutanen wannan anguwa ta Kambariki, kuma ba za mu manta ba, za mu yi addu'a ga wasu daga cikin iyayenmu na wannan anguwa, musamman a marigayi Alhaji Muhammadu Kala, wanda aka fara wannan karatu a ƙofar gidansa, Allah ya masa rahama. Akwai Alhaji Muhammadu Dio, Allah ya masa rahama. Akwai dai a dattawan mu tsakanin maza da mata waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya musu rahama. Su kuma waɗanda ake tare da su a yanzu, Allah ya albarkaci rayuwarsu, suna ba mu goyon baya 100%. Allah ya saka musu da alkhairi. A malam, kamar yadda na faɗa, an fita da awa gida, ƙauyuka, gidajen yari da makamantansu. To waɗannan abubuwa duka suna daga cikin cin nasara, wanda kuma hakan ya samu nasaba ne da samun goyon bayan mai martaba Lamido Akko, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da goyon bayan shugaban karamar hukumar Akko, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda wurare da yawa ma mun yi musharaka da shi a shi kansa kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Sa'an nan ba za mu manta ba, DPO na wannan karamar hukuma, shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, saboda ƙoƙari da yunkuri da yake shi ma a munasabat na wannan da'awa da yawa mun haɗu da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ƙarshe sai kwamitin da suka kula da harkan ciyarwa na buɗe baki a wannan masallaci, muna musu godiya, sun yi aikin da insha Allah muna ganin Allah zai iya ba su aljanna a sanadin wannan aikin. Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari. Sa'annan waɗanda suka ba da gudunmawa wurin wannan gudanar wannan ciyarwa, musamman akwai wani bawan Allah wanda bara abinci yake dafowa yana kawowa wannan guri, bana kuma ya ba da buhun shinkafa dindi tare da katon na taliya guda uku, wanda wannan abun ya taimaka mana sosai wurin a gudanar da wannan ciyarwa. Sa'annan akwai bayan Allah da dama waɗanda suka ba da kuɗaɗe da shawarwara da dai ayyuka da aka yi da gangan jiki. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Daga ƙarshe, Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya sa aljannar firdausi ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, yau da ina ta amsa sallamomi. Allah ka ba mu ladan wannan amsa sallama din da muke ci.
Muna godiya. Jawabin shugaba na cibiyar gudanar da wannan tafsiri kenan ta bakin Malam Murshid. Muna fata Alhaji Tijjani, Allah ya kara lafiya. Kamar yadda muka faɗa, wurin cike yake da manya-manyan baƙi da suka zo daga wurare da dama, daga nan cikin gida Kumo zuwa Gombe, Kano, duka dai alhamdulillah Allah ya albarkace mu da manya-manyan baƙi. Daga ciki akwai Alhaji Adamu Musa Kumo, a former permanent secretary na Ministry na Education Gombe. Muna masa barka da zuwa, kuma a yanzu shine zai gabatar da jawabi na minti 2. Ranka daɗe, bismillah.
Sai jama'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na wannan anguwa, bisa ga tafsirin babban malaminmu wanda yake zuwa kowane shekara. Alal hakika duk wanda ya kwana anguwan nan, in ka tashi za ka ji muryar Sheik. Kwanan nan na ce, ah, ni shi malam awa nawa yake bacci a rayuwar shi? Domin za ka ji shi a tahajjud, za ka ji shi a wa'azin mata, kuma zai je Kaltungo, zai je prison. So I wonder, ina ta tambaya, na ce awa nawa yake bacci? Na san duk baccin da malam zai ba zai wuce awa 2 ko awa 3 ba. Na zauna a garuruwa, manyan garuruwa kamar su Kaduna, Kano. A gaskiya ni na kwana biyu ban ga malami da yake da commitment, in ji Turawa, commitment, wanda yake da zeal, wanda yake da shi a zuciyar shi, yake niyyar yi tsakani da Allah kamar Dr. Malam Abdallah. Kuma na yi hulɗa da malamai, ni almajirin Sheikh Mahmud Gumi ne. Gaskiya Sheikh, ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka, domin ba abin da za mu biya ka da shi. Ka wayarwa mata kai, ka ɗora su akan turban aƙidan musulunci, ka ɗora maza da matasa. So muna ma fata Allah ya saka maka, kadan ka koma Allah ya sauke ka lafiya. Baƙi da suka zo, Allah ya kai ku gida lafiya. Muna godiya, Allah ya saka. Thank you very much.
Alhamdulillah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Za mu ƙara matsawa gaba, kamar yadda na faɗa akwai bakinmu da suka zo daga garin Gombe, don haka za mu yi amfani da wannan dama. Akwai ɗan uwa malaminmu Dr. Dawud, insha Allah shi za mu gayyato yanzu, shi ma mun ba shi minti 2. Dakta, Allah ƙara lafiya. Na'am.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara rayuwarmu zuwa yau 26 ga watan Ramadan, daren 27, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku Shekara ta 2025 miladiya. Ban yi tunanin zan yi magana ba, amma dai zan ba da fara ba da haƙuri ne, saboda shekara yanzu 8 kenan a garba ya fi ban sake zuwa rufe karatu ba sai yau. Kuma saboda in samu in zo yau yasa na rufe tafsiri na tun jiya duka. Na ce in Allah ya yarda shi ba zan sanar da shi zan tafi ba. Shi yasa yanzu yake ce mini shi bai gane wannan bagatatan din ba. Allah Ubangiji ta'ala ya jagoranci, kuma muna ba da haƙuri da irin yadda aka samu yanayi a kai. Abin da nake so yin faɗa a taƙaice minti 1 ko minti 2, ina mana fatan alkhairi da kuma godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zurta mu da wannan babban bawan Allah tsawon shekaru da yawa a cikin jihar mu ta Gombe, musamman a nan garin Kumo. Shekara da shekaru ana buga gwagwarmaya, kuma ana ta fama, ana ta yi, kuma ba gajiya ba, kuma babu wani alamun gajiyawa, kamar yadda bawan Allah ya tashi ya ce ya shiga nan ya fita nan. Wannan iya abin da ya sani kenan kadai yake faɗa, kuma kowa in zai faɗi abin da ya sani dangane da malam, akwai abin da zai faɗa sosai da yawa. Zai iya mantawa shi kansa malam nan wasu abubuwa da ya taɓa kiran mu huɗu ko mu biyar ne, da marigayi Awal Ibrahim, Allah ya ji kanshi, da Malam Yahaya Bello da Muhammad Suleiman a gidana a cikin garin Gombe a unguwar Riyar. Ya ajiye mu, ya ce mu ɗauki fefa da bayo, ya ɗauke mu abokanai kuma ƙanne kuma yan uwa, ya ce ku rubuta wannan abu guda 15 ɗin. Muka rubuta ɗaya bayan ɗaya, wanda su ne kuna gaya muku wannan maganan yanzu shekara 21 kenan, shekara 21 kenan. Ya ce to a rubuta, muka dinga rubutawa. Wannan shine tafarkin da muka ɗauka da kuke ganin mu a yanzu a haka. Wannan abin da ya rubuta ya ce mu rubuta, ko kwanakin baya na gamu da ɗaya daga cikinmu, Sheikh Isa, ya ce mini ai rubutun da ka yi da bakin bayron na nan har yau guda 15 abin da ka rubuta mana. To duk abin da kake ga muke yi a taƙaice, wannan abu guda 15 ɗin su muke ta bi, muke ta ɗoruwa a kai, kuma da yardan Allah ga nasarori ta ko'ina. Muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Mukan ɗauki littafi haka sai mu je littafin malam ya manta ne, Manzumatul Baiquniya, shi ya karantar da mu ita, da littafin Alwarakat. Muka ce mu zo mu zauna mu yi a gabansa. Wannan shekara 16, 17 da suka wuce kenan. A Tudun Wada lokacin ina zaune ina talim a masallacin Undo Ilaro, yakan zo ya same ni ko kuma ya sa a yi lakca ko kuma mu gayyaci lakcan ya zo ya mana. Haka masallacinmu na Masjidu Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala a nan anguwar Riyal, shi ya zo ya fara yi mana darasi a wajen. Ya zo shi ya tabbatar, ya ce lallai in dai wannan masallacin sunansa wannan masallacin, a shekaran farko a lokacin shi ya zo shi ya fara mana lakca a wannan masallacin. A dab da lokacin akwai ɗana da na haifa lokacin da Malam Jafar, Allah ya ji kansa, aka masa ta'addanci. Na ce zan saka sunan Malam Jafar, amma dama kamin ban ɗauka za a kashe Malam Jafar ba a lokacin na sa a raina cewa zan saka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce shi zan sa, sai aka ce ai tunda Annabi Muhammad ka ce za ka sa takwaransa, to babu laifi ka fara sa shi kamin Malam Jafar ɗin. Sai aka zo aka kashe Malam Jafar, shikenan magana ta ƙare, sai na saka Muhammad Al-Amin. The following da aka samu, sai aka samu Jafar ɗin. Yanzu haka za mu fito daga gida yana ta kuka wai shi sai ya zo. To wannan Ɗa na huɗu kenan. ‘Ya'yana na biyu, ɗana na biyu sunansa mai sunan shi ne ya sani. Ko shekaran jiya ma ya kira shi na ko? To shekaran jiya ma ya kira shi. Abin da nake so in gaya muku shine abu ne wanda aka daɗe ana yi, kuma babu yadda za a yi ya lalace saboda akwai gaskiya a cikin yin. To idan akwai gaskiya a cikin abin da kuma ake yi, to kullum abu tafiya yake yana zuwa duk yadda ya kamata haka yake zuwa. Ba sai ka zo ba insha Allah ta'ala. Ni ban ma ɗauka zan yi magana ba, kawai ina te mu 'yan Gombe State, musamman 'yan garin Akko Local Government da kuma garin Kumo, kai da Gombe da kewayenta gaba ɗaya, yadda malam yake ba da gudunmawa. Kowa ya san gudunmawarsa, ba nan kaɗai ta tsaya ba, a duk ƙasar nan har ƙasashen waje kowa ya san gudunmawar da yake bayarwa. Don haka sai dai mu masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ta'ala ya bibi bayansa da alkhairi, kuma ya ɗayyaba zurriya, kuma ya sa abin da ake yi don neman yardansa shi Ubangiji ake yi. Sa'annan kuma Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai mai amfani, kuma Ubangiji ta'ala ya mai da shi gidansa lafiya. Addu'o'i da ake ta yi ake cewa amin, Allah ka ji, Allah ka karɓa mana. Ubangiji ta'ala ka tabbatar da mu gaba ɗayan mu akan alkhairi. Allah ya sa mu dace. Lokacin da magana ta ƙarshe, lokacin da zan tafi PhD a Ilorin, that was 2016 kenan, sai na gamu da shi, sai ya ce a Riyal, a unguwar Riyal kenan. Sai ce ha, har yanzu baka dawo ba ne? Ya ce har yanzu zan tafi. Sai ce to ka je ka da sunan Allah za ka dawo cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar rai ba tare da matsala ba. Na tafi da wannan tunanin da wannan addu'ar. Lokaci bayan lokaci muna waya da shi, kawai sai dai ji na gama. To wannan addu'ar shine na kira na murna a lokacin, na ce masa kuma ina godiya da wannan mentorship ɗin da kuma abin da aka sanar da mu aka ce mu je mu yi. To wannan shine kullum ba za mu taɓa manta da irin waɗannan da suka ɗora mu akan tafarki nagari, a ce ka yi kaza kuma ka bi ka yi kuma ka ga nagartan abun. To wannan ba za mu taɓa mantawa da su ba. Malam, ka bar baya da kyau ka sani, kuma kar ka ɗauka akwai abin da zai dinga ɓata maka rai. Ka tuna irin waɗannan abin da ka shuka ɗin, bi idnillahi ta'ala baka da kwanciyan, baka da wani zafin tunani da kuncin rai in ka tuna akwai abin da ka assasa. Insha Allah ka assasa mai kyau, kuma ka dinga tuna irin mu akwai su ko da babu ku, bi idnillahi ta'ala muna nan akan wannan tafarki din. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan alkhairi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Afwan billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Eh?
Dakta, Allah ya saka da alkhairi, muna maka addu'a Allah ya baka nasara a rayuwarka gaba ɗaya. A al'umma, kasancewar yadda ake gudanar da wannan tafsiri, kamar yadda kuka sani, al'amari ne da yake buƙatar tallafi da gudunmuwa. Don haka za mu yi amfani da wannan dama wajen neman taimako a wajen al'umma. Kamar yadda aka saba, lokaci-lokaci muna neman taimako domin gudanar da harkokin wannan tafsiri. Don haka 'yan Hisba, ku zagaya lungu da saƙo, al'umma ku taimaka fi sabilillahi, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Muna roƙon Allah duk wanda ya taimaka Allah ka taimake shi. Muna maraba da Barista Abdullahi Abdulkadir, sakatare na Akko Local Government, wanda mai martaba kwanan nan shi ma ya bashi sarauta Jalalainin Akko. To muna godiya, ya turo mana wakilinsa. Muna maka barka da zuwa, muna godiya, Allah saka maka alkhairi. Insha Allah yanzu kuma za mu cira, mun bar Kumo, mun yada zango a Gombe. Insha Allah yanzu kuma za mu cilla zuwa jihar Kano, inda zan gayyato muku wani zakakurin matashi wanda yake ba sunna kariya, wanda ɗan ance yake tsoron shi. Muhammad, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina yin gaisuwa ga dukkanin malamai na da kuma manyan baki da suka halarci wannan taro mai albarka. A dunkule kusan sako ne kawai zan faɗe shi guda uku duba da yanayin lokaci. Abu na farko shine yin jaje ga kaina da kuma sauran 'yan uwa da muke zaune a wannan guri. Jaje bisa karewar zango na wannan katafariyar makaranta a wannan wata. Duk farfajiyar da aka ce an yi tsawon kwana 30 ana shayar da ita ilimi, sai a ce yau shine ranar da za a rufe wannan karatu da ake bayarwa, lallai ta cancanci duk ɗaliban wannan guri su zubar da hawaye a kansa. Domin farfajiya irin wannan farfajiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari akan cewa samuwarta a guri alheri ne mai dimbin tarin yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukar da alkhairai mai yawa a ciki da tarin albarka. Cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, riwayar al-Imam Muslim da Abu Dawud, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Zuwa ƙarshen hadisin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah sallama ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa a wata farfajiya suna ambatan Allah, suna karanta littafinsa, suna yin mudarasa tsakaninsu ba, face sai nutsuwa ta sauka musu daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma albarkar Allah Tabaraka wa ta'ala ta lulluɓe su, sannan mala'ikun Allah su ma su yi musu inuwa, su yi musu rumfa, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin farfajiyarsa mafi girma a sama. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama magana ce tabbatacciya da ba ta tashi, wadda muke fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda zai ambata a matsayin nasa. Babu shakka majalisi irin wannan na karatun Alƙur'ani yana da tsawon tarihi wanda ba za mu yi wani tarihi a kansa ba, amma dai yana da kyau mu sani cewa akwai ɗaya daga cikin iyaye na wannan ƙasa, Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad Bello, ɗani ga Shehu Usman Dan Fodiyo, yana da littafi sukutun da guda da ya rubuta domin watsakar da ƙasar Hausa akan cewa tafsiri na Alƙur'ani ba abu ne da ya kamata a ringa ɗaukansa da wasa ba. Ya rubuta littafi guda ya sa masa Ghayatu Sul fi Tafsirin Rasul, wanda a ciki ya kawo yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yin tafsiran Alƙur'ani. Babu wata sura face sai an ɗebo maka wasu ayoyi a ce da kai ga yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yi tafsirinta. Saboda haka muna yin kewa na wannan majalisi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa kuma ya saka wa malam da alkhairi. Abu na biyu shine da na zo wannan gari da akwai wani abu da na gani wanda babu shakka bayan ƙayatar da ni da yayi, ban taɓa jin labari a cikin ƙasar Hausa da akwai wata jiha ko wata ƙasa da aka taɓa kwatanta irin wannan ba. Kuma abu ne na alkhairi mai tarin yawa wanda mu dai iya inda muka san mukan iya ganinsa shine a cikin littattafai an rubuta. Sai da na zo garin nan sai na samar da wata daura, an tara kunzumi na matasa maza da mata tsakanin 'yan shekaru matsakaita har da dattijai. Ka ga mace bata wuce shekara 20 ba a ce Ramadan ya zo ta sauke Alƙur'ani sau 13. Matashi saurayi ya sauke Alƙur'ani sau 13. Yau na gansu da idona sun haura su 100. Wallahi in dai Allah ya maka arziki da cewa a cikin waɗanda suka samu wannan karatu suka yi irin wannan sauka akwai ɗanka ko ƙaninka, wallahi kai farin ciki, kai albishir. Ina tunawa Malam Ibn Rajab Alhambali a cikin littafin Lata'iful Ma'arif Lokacin da yake kawo halayen salaf dangane da abin da ya shafi lokacin azumin watan Ramadan, sai yake ba da labari, ya ce da akwai Malam Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi. Malam Qatada idan Ramadan ya zo, kullum zai yi sauka guda uku har 20 farko ta fita. Idan 10n ƙarshe kuma ta kama, kullum sai ya yi sauka. Idan ka tara adadin, sai ka ga Qatada da aka rubuta a littafi yana yin sauka guda 16 ne a duk azumi. To yau a wannan gari ga budurwa ga matashi ya yi sauka guda 13. Kaga Qatada da guda nawa ya fi shi? Da guda uku. Kaga da a zamanin da ake wannan wallafe-wallafe ne, wa'annan matasa gaba ɗaya sun cancanci a rubuta sunayensu a cikin littafi. Al-Imam Bukhari da aka kawo cewa aka yi kullum yana duk kwana uku yake yin sauka a Ramadan. Kaga sauka 10. Kaga waɗanda suke a nan garin sun yi guda 13 uku, kaga su sun ɗara shi ma da guda uku. Sai dai kamar yadda ake cewa duk gaba da gabanta, ya kawo kamar a Imamu Shafi'i, shi yana yin sauka 60 a duk lokacin da Ramadan ya kama. To kaga masu sauka 13 kuma, su kuma idan suka zo dole su ɗan kas da kansu kaɗan. To babu shakka wannan abun a yaba ne, abun a jinjina ne. Sannan kuma ya zama wajibi duk waɗanda ba su yi musharaka a cikin wannan al'amari ba su samar wa da kansu ƙaimi, su sani cewa abu ne da hatta a cikin salaf an kiyaye masu kwatanta irin wannan, an ma rubuta su a cikin littafi. Kuma duk wata jiha da za a ji irin wannan aikin alkhairi ya bulla a cikinta, wannan gari shine wanda ya fara. Ubangiji Allah ya tabbatar da ku akan wannan. Jihohin kuma da ba su ɗauki irin wannan ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya haska musu, su ma su samar da irin wannan tsari kyakkyawa. Abu na uku, wanda shine abu na ƙarshe, shine tambaya gare mu gabaki ɗaya. A tsawon waɗannan kwanaki guda 30 da wannan makaranta ce tana shayar da mu ilimai, Alƙur'ani, hadithi, shin a cikin jakanmu ta guziri, in muka tambayi kanmu, mun yi guziri isasshe na abin da ya shafi kyawawan halaye da taimakon juna da sada zumunci da sauran ayyukan alkhairi da aka shafa wayannan kwanaki ana yi? Shin a cikin jakarka ka yi guziri kyakkyawa wanda zai ishe ka zuwa shekara mai zuwa? Shin ka ɗiba sosai? Saboda salaf sun kasance suna yi wa imaninsu caji ne, cajin da zai ishe su har zuwa wata shekarar ta zagayo. Mu'alla Ibn al-Fadl yake ba da labari, ya ce salaf sun kasance idan suka gama azumin watan Ramadan, suna shafa tsawon wata 6 suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya amsa musu abin da suka yi a watan Ramadan na ayyukan alkhairi da karatun Alƙur'ani da sada zumunci da sadaka da kyauta. Kaga lokacin da kake tadarru'i zuwa ga Allah, kana roƙon, ya Allah, ayyukan da na yi a baya ka karɓa, baka da lokacin warware su. Za ka yi ta ririta bin Allah ne domin rarrashinsa kake ya karɓi wani aiki da kai wata 6 da ya wuce. To idan kuma wannan wata 6n ya wuce, sai kuma su juya akalansu su ci gaba kuma da roƙon Allah cewa ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka ka kai mu watan Ramadan, ya Allah, kada ka sa ba mu daga cikin waɗanda watan Ramadan zai zo ba mana tsawon wata 6. Akwai waɗanda sun halarci majalisin nan wacan shekara, wannan shekarar ba sa. Kuma wallahi cikin ikon Allah, shekara mai zuwa akwai waɗanda ba za a dawo tare da su ba, suna cikin kabarinsu. To saboda haka, ƴan uwa masu albarka, ya zama wajibi mu wa kanmu tambayoyi akan irin waɗannan abubuwa. Menene kai guzuri a cikinsa? Domin malamai suna faɗan cewa na daga cikin alamar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi kyakkyawan aikin mutum da ya aikata a watan Ramadan shine bayan watan Ramadan a ga mutum ya ɗora akan kyawawan ayyukan da ya saba. Duk abin da kake yi mara kyau yau ka zubar, duk abin da kake mummuna ka zubar, yanzu ka koma zuwa ga Allah, kana yin qiyamul laili, ga azumi kana yi, ka karanta Alqur'ani, kai sadaka, ka sada zumunci, ka kai ziyara gidan marayu, ka kai ziyara a prison, ka je guri kaza, ka je guri kaza. Shin idan Ramadan ya wuce zaka ci gaba da iko, zaka daina? Labarin imaninka yadda ya haɓaka, yanzu idan Ramadan ya fita zaka sassauko da imaninka? Sallar jam'i da kake zuwa zaka daina zuwa? Duka waɗannan al'amura sai mun roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala akan cewa ya Allah, ya Allah, ka tabbatar da akan kyawawan ayyukan da muka koya a cikin wannan wata na Ramadan.
Malam da ya shayar da mu, ya karantar da mu a wannan wata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya riƙa mana da rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya. Mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ji kyakkyawa da kuma yin aiki da mafi kyawun abubuwan da muke saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Anas, Allah ya saka ma da alkhairi. A gurguje, abu na gaba shine za mu kira shugaban rundunar Hisba na Akko Division ya zo ya gabatar da bayani na minti 2 nasarori da aka samu a wannan tafsiri a wannan wata. Malam Ibrahim Isa, in kana kusa, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai muna mika godiyarmu ga malam da yanda Allah ya bashi ikon halartar wannan wata na Ramadana. Muna ƙara godiya Allah yanda Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma a na biyu kuma muna mika godiya ga 'yan uwa na wannan gari ta Kumo yadda suka ba mu haɗin kai aiki da aka yi na Ramadana da abubuwan da ya faru tsakaninmu da su, muna ba su haƙuri. Mu duk wanda ya mana mun yafe masa, su ma su yafe mana. Kuma Allah ya saka mana alkhairi. Wannan wata da muka zo muka halarci wannan wata na Ramadana, Allah ya sa mana shi a cikin mizanin. Sannan na biyu, na uku, wanda zan yi jan hankali ga 'yan uwa matasa a batun maganar shiga aikin Hisba da ake ta rubuta takarda, muna jan hankali ga akwai manya da muke buƙata su shigo mana aikin, wanda matasa ne majiya ƙarfi, a ƙara shigowa. Muna ƙofa a buɗe yake, a fara sai da fom. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya saka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shugaban rundunar Hisba, muna godiya bisa ga wannan takaitaccen bayani da kai mana. Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, saboda lokaci, abu na kusa da na ƙarshe, bisa ga umarnin da malam ya bayar cewa mu ɗan yar kasida kaɗan. To insha Allah. Godiya ga Ubangiji da ya yi mu aji aji, har ya ba mu gani daji, wasu ma sun ba su ji. Dole in maka godiya, addu'a zan yi mana, Rabbana ya yi mana damuwa, ɗauke mana lafiya, ƙara mana, ka ji tausan duniya. Rabbi mun saba maka, laifuka mamun maka, magiyar da nake maka, ka yi sassauci haka, Rabbi kai mana lafiya. Na zugun haka tun jiya, matsalar Najeriya ce ta sani hajijiya, zan yi baiti kunjiya in faɗa mana gaskiya. Rayuwa ta kuntata, al'umma ta firgita, hankula sun karkata, wasu ma sun jirkita, Rabbi kai mana kariya. Jarrabawa ce haka, ga talauci ya zaka, ya bi kowa harɗaka, ya hana masa yin haka, mun shige fahayaniya. In ka je wasu ƙauyuka, ba abinci a kwanuka, ko a rumbu ko ɗaka, lamarin ya kai haka, Rabbi kai mana kariya. Jarrabawa ce ta zo, ta fi ƙarfin dandazo, ta yi kama da bakan gizo, haka Rabbi ya so ta zo, ta rufe mu gaba ɗaya. Shi talauci kun sani, mai yawa ko kankani, kai ta bai jin magani, jalla sarki ya sani, za ya yaye bai ɗaya. Lamarin ya faskara, ya kamata mu ankara.
Gun ilahu mu dogara, in fa mun bar kangara sai mu huta kunjiya. Tun muna iya zabura, kar abun fa ya faskara har ya kai ya gagara. Jalla duk mun dogara a gare ka gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mu yi hattara, kar mu je mu shige tara. Ayyukanmu na kangara sun kusa miliyon 9. Kar mu ruɗu da duniya. Lamarin Najeriya ga ruwa ya kai wuya, ga shi komai ya tsaya, babu mai mana kariya banda sarki na ɗaya. Shugaban ne wawura, mai kuɗi kuma yaudara, talakawa kangara, kun ga dole mu takura, babu tausayi ko ɗaya. Talakan Najeriya na arewa gaba ɗaya na cikin tsananin wuya, har ƙasashen duniya masu nai mana dariya. 'Yan ta'adda suna yawa, sun fi ƙarfin kokowa, sun saka mu a damuwa, kuntatawa ta yawa, gashi mun gaza juriya. Yaudarar da aka yi mani, ‘yan uwa duk kun sani, ba tsaro ba magani, ba ruwa ba magani, sun saka mu hayaniya. Juriyar da muke ta yi, kar mu fasa mu ta yi, har du'a'i mu ta yi, wataran za mu kai hayi har mu kulle kunjiya. Rabi mai raba gardama, ga farashi yayi sama, in ka sauke an gama, babu mai yin gardama ko yayi maka turjiya. Abbakar nan zan tsaya, tun da na yi maka kafiya wata na shirya jiya, zan rufe ta da godiya ga ilahu guda ɗaya. Kan in zauna, kan in koma in tsaya, zan yaba wa gadon ƙaya, malamin islamiyya a ƙasar Najeriya wanda baya fariya. Rabiya maka ɗaukaka, ka ziyarci ƙasar Maka, dole ne na yaba maka, har du'a'i in maka, kana in maka godiya. Rabbi kai mani ɗaukaka, Rabbi kai mani ɗaukaka, dole in maka godiya. Sannan assalamu alaikum warahmatullahi.
Saboda lokaci to sai ka ci gaba da wani kamar wasu baƙi na ga sun iso ne. To ci gaba.
To alhamdulillah, ku yi haƙuri saboda lokaci kuma tana da tsayi. Muna fata Allah ta'ala ya dace da mu. Insha Allah za mu shiga studio, za mu yi ta, za mu yaɗa ta a yanar gizo. To alhamdulillah, muna cikin wannan darasi muka yi manyan-manyan baki kamar yadda kuka gani. Akwai ciyaman na SDP na Gombe State, muna maka maraba da kai da tawagarka. Akwai ɗan uwa babban yayanmu da Tagaddafi, muna masa barka da zuwa, da duk sauran baki da suka iso yanzu, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi bisa wannan ziyara ta zumunci da kuka kawo wannan wuri. A yan uwa, ku yi haƙuri, mun kasance tare da ku tun a farkon wannan tafsiri, kuma ni nake karanta dukkanin saƙonninku na tambayoyi da kuma sanarwoyi. Don haka ina ba da uzurina da kuma afuwa da nake nema ga waɗansu yan uwa da ba su ji an karanta tambayoyinsu ba, saboda yanayi na tantancewa, wani ba mu gane rubutunsa ba, wani tambayar an taɓa karanta ta, wata kuma tambayar ma kwata-kwata ba ta da fa'ida, wata kuma an sa ta sai gaba za a karanta, amma duka lokaci ya ci mana. Don haka muna neman afuwar ku, muna fata insha Allah za mu kasance tare da ku cikin aminci zuwa wata shekara idan Allah ta'ala ya yarda. Da haka zan tattara yana nawa a yanzu, zan dangana waɗannan ababen magana a wajen malam. Fatan mu Allah ta'ala ya yi wa malam gudunmawa, ya saka masa da alkhairi. Magana ta ƙarshe, ina fatan kasancewa da ku a kowane lokaci. Assalamu alaikum.
الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وبعد. Ina muku sallama ta addinin musulunci a karo na biyu, karo na ƙarshe insha Allah ta'ala. Godiya ta musamman ga 'yan uwa da suka jagoranci gudanar da wannan rufe tafsiri a wannan rana mai albarka ta 26 ga watan Ramadan, 26 ga watan uku, shekara ta 1446 hijiriya, shekara ta 2025 miladiya. Ga mu a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don rufe wannan tafsiri da muke gabatarwa a masallacin da ake ce da shi Masjidul Ansar, Kumo kan Bariki, jihar Gombe, Nigeria. Abu na farko, sako ne kawai a taƙaice zan bayar da shi sai mai addu'a. Ina kira ga samari yan uwana matasa, saƙon da zai isa muku na ƙarshe a wannan shekara a wannan majalisi: samari, ku yi ƙoƙari ku yi ilimi. Samari, ku yi ƙoƙari ku nemi sana'a. Samari, ya kamata ku san kanku. Matasa, ya kamata ku zama masu kishin al'ummarku da kishin ƙasarku. Idan ba ku yi ilimi ba, ba za ku samu daraja cikin al'ummarku ba. Idan ba ku yi sana'a ba, ba za ku samu 'yancin rayuwa ba. Idan kuma ba ku san kanku ba, to za a ta cinye muku hakokinku wanda naku ne amma ba za a ba ku ba. Ina kira, ina da maimaitawa, duk saurayin da yake so ya yi rayuwa mai 'yanci, ba rayuwar bauta da wulakanci da tozarta ba, ya riƙe waɗannan abubuwa: ilimi, sana'a, ya san kansa don ya taimaki kansa, ya taimaki al'ummarsa. Ya ku matasa, ku sani ƙasar nan gobe taku ce, goben ƙasar taku ce. Ku ne ake tsammanta muku kuna da sauran kwanaki da sauran shekaru da za ku dama. Wataƙila ku ne gwamnoni, ku ne sanatoci, ku ne malaman addini, ku ne shugabannin ƙasa ko ƙasashe, ku ne, ku ne, ku ne sauransu. Daga cikin abin da makiya suke mana shine su mana illa, su kashe asubahinmu don saboda daren mu ya ƙara mana duhu, mu kasa fahimtar kanmu. Da haka lalle ku yi karatu, ku daure, ku yi haƙuri da talauci da matsi, ku yi haƙuri, ku nemi sana'a kun ƙarancinta, ku taimaki iyayenku. Allah taimake ku. Saƙo na biyu shine ina kira ga shugaban ƙaramar hukumar Akko Local Government da kuma mataimakinsa da sakataren local government ɗin nasa yana nan da wakilcinsu, da mai martaba Lamido Akko, da dukkan malaman addini na wannan ƙaramar hukuma ta Akko Local Government. Ku tsaya ku yi karatun ta nutsu dangane da wata annoba da bala'i da ya karo wannan local government. Ina jin tsoron in ba a tare shi tun yanzu ba, za a ji labarinmu a BBC, za a ji labarinmu a Voice of America. Allah kiyaye. Wannan masifa ita ce da shekarun baya an ta fama da sara suka, kashe-kashe, fada unguwa da unguwa, zubar da jini, shaye-shaye, ɗauke-ɗauke na yara matasa sun hana mutane bacci da zaman lafiya a wannan gari na Kumo, Akko Local Government. Amma alhamdulillahi, cikin taimakon Allah da canja uslubi da aka yi na ƙoƙarin kiran waɗannan yara da zama da su da ake ta yi da shawarwari da ake ta basu, kusan dai wannan abubuwa da yawa sun ragu a garin Kumo. Faɗace-faɗace na daba da ƙwace-ƙwace da kashe-kashe da zubar da jini, za ka ga an daɗe ba a yi ba. Ba wai wai ba sa nan ba ne, suna nan yaran nan, kuma da su muke waɗannan karatuttuka. Yau Allah Ubangiji ya sanya musu shari'a da yawa daga cikinsu, kuma manyansu sun ja musu kunne akan wannan abu, ana samun gyara. Illa iyaka kawai gwamnati da duba ya za ta taimaka musu don rayuwarsu ta zama mai istiƙama. Amma damuwar ita ce yau faɗa na ƙabilanci, faɗa na ƙauye da ƙauye, faɗa na ainihin wato lungu da saƙo ya koma ƙauyukan wannan local government.
A samu gari da gari, ƙauye da ƙauye suna faɗa da juna, wani bai isa shiga garin wani ba, wani bai isa tsallaka ba. Dukkan local government ɗin nan namu, idan ka tsallaka gabar, kudu da arewa, wannan annoba akwai ta. Dan Allah, waɗannan bayan Allah shugabanni da na kira, ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwarku wajen kashe wannan fitina. Dan idan aka bar wannan faɗace-faɗace tsakanin ƙauye da ƙauye, samari da samari, dattawa da dattawa, ba zai haifar mana da ya mai ido ba. Za a samu matsalolin lalacewa da tarbiyya da kashe-kashe da zub da jini da yaƙin basasa da kuma ƙaruwar talauci da rugurgujewar tattalin arziki. Allah kiyaye. Abu na uku, ina kira ga hukuma, musamman gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna na jihar Gombe, Allah saka masa da alkhairi. Mai girma gwamna, ya kamata ka sani, kuma na san jami'an tsaro suna sanar da kai cewa wasu alamu na rashin tsaro ya fara tinkarar wannan jiha ta jihar Gombe. A wasu wurare ɗaiɗaiku an fara samun abubuwan da ake ji suna faruwa a Katsina, a Kebbi, a Sokoto, a Naija, a kaza. An fara samun wannan a wasu ɓangarori, ɗauke-ɗauken mutane, kidnapping, sace-sace, tsare hanya, barin wuta da ƙwace dukiyar matafiya yana faruwa. Matsaloli na faɗace-faɗace na Fulani da makiyaya da mutanen gari ya fara zuwa cikin wannan jiha tamu ta Gombe, wanda ya kamata gwamnati ta tsaya ta nutsu, ta sa ido, ta gyara wannan matsala. A yau a wannan jihar an samu wasu wuraren da noman wake ba su isa su yi ba, an hana su su noma wakensu. Duk wani amfani da suka shuka na ƙarshe, dawa, ba za su iya yi ba, da kuma matsalar sace-sacen mutane. Ko a cikin wannan garin na Kumo Akko Local Government, Kumo ɗin nan, a cikin Ramadan ɗin nan an saci mutum biyu. Wani abin yana da ban tsoro kuma ba abu ne na wasa ba. Wani a bakin DPO na ji, muna wani taro na ainihin matasa, yake cewa ga abin da ya faru. So gaskiya gwamnati ya kamata ta waiwaici wannan lardi kuma ta duba wurare da security suke ba da report cewa akwai wannan barazana ta fara faruwa. Mu dai iyakacin mu wa'azi da faɗakarwa, in mun gani mu faɗakar da ku da uslubi mai kyau da girmamawa da mutuntawa, ku kuma ku ne kuke da doka a hannunku. Lalle a sa ido, kada jihar ta zama ba za ta zaunu ba, kada hanyoyinmu su zama sun samu matsala, kuma irin wannan abu abu ne wanda yake ba da daɗi. Abu na huɗu shine ina kira ga 'yan siyasar mu, ina kira ga ita kuma duk gwamnatin jihar Gombe din, dangane da alheri da Allah ya sa muka samu a wannan gari na Kumo na babban asibitinmu na General, an mai da shi Federal Medical Center, babban asibitin wato tarayya na ƙasa. Wannan yana nuna an samar da wani ci gaba da ɗaukaka da kuma wayewa da walwala a cikin wannan gari mai albarka na Kumo. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba. Kowa ya sani muna da samari jobless, suna zaune ba su da aikin yi. Kowa ya sani muna da matsalolin talauci. Kowa ya sani garin nan duk wanda ya dan fara dan haske tsallakawa yake ya bar garin ya koma wani guri don ya je ci gaba da rayuwa mai daɗi. Da haka muna kira ga gwamnati, muna kira ga 'yan siyasa, wannan babban asibiti da aka samu, don Allah a ba mu kulawa ta musamman wajen ɗaukan yaranmu a aiki. Kada a zo an yada cewa an samu Federal Medical Center, amma mu zo mu tarar da kwata-kwata yaranmu ba su da kaso, ba su da rabo, ma'aikatanmu ba su da kaso, ba su da rabo mai yawa. A ɗauko wasu daga wani wurare a zo a kafa su, su zo su cinye albarka da alherin gurin. To in kaga an yi haka, to kusan amfanin me da wannan asibitin Federal Medical Center din bai zama ma ya yi amfani sosai ba. Na'am, abu ne na federal, kowa na da haƙƙi a ciki a ƙasa, amma an sani cewa duk wurin da aka tona rijiyar fetur, to lalle masu rijiyar fetur ɗin nan suna da kaso mafi tsoka na cin amfanin wannan rijiya. Duk inda aka yi kamfanin siminti, to lallai kamfanin nan na siminti dolen dolensa ya ɗauki ma'aikata masu yawa daga mazauna wannan wuri. Haka ake yi a Najeriya, haka ka'idar take, kuma haka yake gudana. To muna fatan waɗannan yara namu da kullum ake zargin suna sare-sare, suna sace-sace, suna ɗauke-ɗauke.
To don Allah a rage mana yawansu, a ɗauke su aiki, mu gansu a cikin wannan asibiti, su zama sun samu sana'a mai kyau, sun samu albashi mai kyau, a samu rage yawan samari a bakin titi da masu zaman banza. Kar ku manta ya ku mutanen Kumo, yanzu fili zai ƙara tsada a Kumo saboda baƙi za su zo daga gurare da yawa, za su ta gina gidaje. 'Yan kasuwa za su zo su zuba hannun jari na yin gidaje na haya saboda manyan ma'aikata na federal za su shigo wannan gari. Za a yi likitoci da yawa da za su baro wurare, likitoci da yawa za su dawo wannan gari da zama. Suna buƙatar gidajen zama, suna buƙatar wurare da za su inganta rayuwarsu. Kasuwanci zai haɓaka, noma zai haɓaka, ciniki zai ƙaru, hada-hadar kuɗi za ta ƙaru. Sannan kuma za a ɗauki ma'aikata, za a ɗauki masinjoji, za a ɗauki likitoci, za a ɗauki nurses nurses, za a ɗauki attendant attendant, za a ɗauki consultant consultant, za a ɗauki wane ne wane ne, duka za a ɗauka ma'aikata. To ina shaidawa 'yan siyasar mu, cikin gudunmuwar da za ku ba wa waɗannan samari matasa, ku yi ta shiga da fita sai kun ga an rage yawan yaran nan a bakin titi, an taimaka musu, an ba su aiki. Ba abin da zan iya yi wallahi in ba wannan ba, iyakaci na ba da wannan shawara. Ba na so kuma ba zan ji daɗi ba idan akasin haka ta faru, saɓanin wannan abin da na faɗa ya faru, ya zama kenan asibitin bai zama amfani gare mu ba. Muna da yara da yawa suna da takardu a zube, ba su da aikin yi. Muna da nurses ɗin nan, muna da likitocin nan, muna da masinjoji, muna da security security, duk wani abu da ake nema dai muna da su a wannan local government din. Fatan mu gwamnati za ta kula da mu, kuma Allah Ubangiji ya kula da dukkan matsalolin mu ya gyara mana. Da ƙarshe, mun je ziyarce-ziyarce gidajen kurkuku, gidan Billiri da gidan Sham da gidan Tula. Abinda muka tarar shine labarin bai da daɗi. Majority, mafi rinjayen waɗanda muka tarar a gidajen kason nan, wallahi yara ne matasa ɗanyu masu ƙarancin shekaru. Kai shekara nawa? Shekara 13. Kai shekara nawa? Shekara 8. Kai shekara ka nawa anan? Shekara 6. Kai shekara nawa za ka yi? Shekara 9. Kai gaba ɗaya yaran, ƙwaƙwalwar ƙasar ko ƙwaƙwalwar local government ɗin ko jihar gaba ɗaya, malam, an lalata ta da ƙwaya. Ma'aikatan suke gaya mana majority yaran nan da aka kawo su gidan mazan nan suna cin sarƙa, tsabar bala'in shan ƙwaya ne da wiwi. Daga shan ƙwaya da wiwi sai mutum ya kama sata, daga sata sai bin mata, sai mutum ya shiga layin kalari, sai ya shiga layin ɗauke-ɗauke, sai ya shiga layin kada. Sai kuma 'yan siyasa marasa manufa da suke ɗaukan 'ya'yan mutane suna ba su makami ko kuma suna amfani da su, su ba su ƙwaya su sha don su sama musu ƙuri'a, su kuma nasu 'ya'yan suna Ingila suna karatu. Wallahi wannan zalunci ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Da aka ku samari matasa, ku ji tsoron Allah, ku gyara alaƙar ku da Ubangiji, ku san kanku, ku waye, ku yi ilimi. Kada wani ya ba ku makami ku kashe ɗan uwanku. Kada wani ya ba ku makami dan yana neman wata ƙuri'a. Ya zo ya yi aiki, ya taimaki al'umma, aikin sai kuɓutar da shi, taimakon mutane da yake yi ya ba shi dama ya daɗa cin kujerarsa. Amma ba a yi amfani da jininku, a yi amfani da kafaɗinku, a yi amfani da kunnuwanku, a yi amfani da ƙafafuwanku, a yi amfani da lafiyarku ba, a zo a yi ta ta'addanci, da ƙarshe kuma ku je ku ƙare a gidajen kurkuku ba. Da haka abin bai da daɗi. Kuma waɗannan samari muna fatan za a kula da su wajen kai musu ziyara da yi musu nasiha, malaman addini da ƙungiyoyi, sannan kuma masu ƙaramar tara a je a cicciro su, su dawo su koma kasuwa, su koma gona, su shiga aikin gwamnati, su shiga university da sauransu. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta musamman ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bani dama na zo na gabatar da wannan nauyi da yake kaina, da ni da 'yan uwana da duk waɗanda suke tare da ni a wannan guri. Muna fatan Allah karɓi abin da muka yi gaba ɗaya. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen gudanar wannan tafsiri, haɗa da kwamitin tafsiri, haɗa ga 'yan hizba, haɗa ga dukkan waɗanda suka taimaka mana wajen gudanar wannan karatu ga baki ɗaya, da wanda muka faɗi sunansu da wanda ba mu faɗa ba, dukkan su gaba ɗaya Allah Ubangiji ya ba su lada. Muna fatan alheri, muna muku addu'a Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan shine ƙarshen zaman mu a wannan shekara ta 1446. Insha Allah mu rufe wannan tafsiri a yau officially, kuma ba za mu sake maimaitawa ba sai wata shekara idan da rai da lafiya. Muna fatan Allah ya nuna mana, idan kuma bai kai mu ba, muna fatan Allah ya yafe mana. In kuma ya kai mu ya ginda wani uzuri, muna fatan Allah ya ba mu ladan abin da muka yi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف.